الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
ولمثل هذا ذهب أبو المعالي رحمه الله في أجوبته لأبي محمد عبد الحق.
Zuwa ga misalin wannan ne Abul Ma'ali Aljuwaini, Allah ya ji kansa, ya tafi a cikin jawabobinsa da ya bayar ga Abu Muhammad Abdul Haƙi.
وكان سأله عن المسألة فاعتذر له.
To ya masa tambaya shi, wato a Sheikh Muhammad Abdul Haƙi shi ne ya tambayi Abul Ma'ali Aljuwaini, ya tambaye shi wai shin wato su ahlul bida'i da kuma ahawa kafirai ne ko ba kafirai ba ne? Wannan ita ce tambayar da aka yi wa Abul Ma'ali Aljuwaini.
فاعتذر له بأن الغلط فيها يصعب.
Sai shi Abul Ma'ali Aljuwaini sai ya ce da wannan malami Abdulhaq, ya ce da shi gaskiya ba zan baka ansa ba, domin yin daidai a cikin ba da wannan fatawar ina da wuya. Mutum ya daidai a cikin ba da wannan fatawa ina da wuya. Malam, kaji manya-manyan malaman duniya, kaji yadda suke yi a sannu-sannu a cikin ilimi. Mu ko yanzu ma kawai gidan rediyo za ka shiga, kowa ya bugo tambaya yanzu in baka ansa. Kaji fa, ya ce gaskiyar magana yanzu in gaya maka ansa guda ɗaya ba za ya yiwu ba, domin da wuya ka ba da ansa kuma kai daidai a cikin wannan matsalar, in ji shi.
لأن إدخال كافر في الملة وإخراج مسلم عنها عظيم في الدين.
Domin ka shigo da kafiri cikin addini, kafiri ne kai ku ka ce yanzu wannan abin da yake musulmi ne, da kuma wato fitar da musulmi daga da'irar musulunci, ya ce wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Ka shigo da kafiri ka fidda musulmi, ya ce tashin hankali ne. To mu ko yau ba a damuwa da wannan. Maluma sun yi na da kafa mai zurfi kafaffe a cikin ilimi, wanda ko yau santsi yake ɗibansa sai ya ga da shi da wa'yancan ɗin duka faɗa su guda ɗaya ce. To ko ba haka ba ne ba. A yi yadda za a ce kafirin nan an shigo da shi musulunci ta hanyar kuskure, a ce musulmi a fidda shi daga da'irar musulunci ta hanyar kuskure, ya ce wannan ba ƙaramin bala'in abu ba ne wannan.
وقال غيرهما من المحققين.
Wanansu daga mahaƙiƙai ya ce,
الذي يجب
abin da yake wajibi
الاحتراز من التكفير في أهل التاويل.
A kiyaye ka kame bakinka a cikin ahli tawili, kakka ce kafirai ne, ba ruwanka. Shine su ƙaumu sufaye malam da suka zo sai suka ce to kaga yadda za a yi kai kanka ɗin nan ka tsarkaka ko baka tsarkaka ba, ka dubi lafiyarka, ka dubi nagartarka cewa kai sumul kake tsakaninka da Allah. To in ka tabbatar ba haka ba ne, to tsaya ka shigalta da kanka malam, shigala da kanka. A nan ne idan ka samu wani irin mamakon haske, shi wancan ɗin da a yanzu ake ta tababa a kansa, kuna haɗa fuska da shi sai ya ji ya bar wannan barnar da yake, ya dawo kan lamarin Allah. Ƙwarai, ba ma sai kai masa magana ba. Da ya ce a kame ga barin kafirtar da su.
فإن استباحة دماء المسلمين الموحدين خطر.
Domin halatta jinin musulmai masu ɗayanta Allah tashin hankali ne, haɗari ne. Musulmi musulmi ka halatta jininsa, babu wannan magana. Isa ya kamata mutane a duba da kyau, a ƙara kyakkyawan bincike, abu lamarin addini cikin yadda za a gane shi, abu malamai su yi bayani, abu masana su gaya ma. Ita duniya Allah ya nuna mana tun farko cewa ɗan adam ba a nuna masa cewa zai yi gaban kansa ba. Ai addini sai da malamai, sai da malamai. Malamai fa wanda suka ansa sunansu malamai fa ake nufi. Malam, ba wai tunda kowa ya riga ya san kansa malam. Akwai waɗanda Allah ya ajiye su masana ne ƙwarai, sun san yadda al'amura suke, kuma Ubangiji ya saka musu haske a cikin ilimin nasu. Saboda haka sai a je wajensu. Irin waɗannan kaga a magabatanmu yadda suke yi. Kai malami ne, shi ma malami ne, amma idan ya duba ya tabbatar da cewa kana da tafawuki a kansa, haka zai taso izo gurin ka ya ɗebi karatu. Wallah magabata sun ji daɗin su malam. Yanzu kaga Shehu Alharazim ga Shehu Malam Isa, wayannan abokan juna ne. Wayannan abota a duniya malam, amincin nasu ya kai matuƙa. Kusan tare suka taso, suka je neman ilimi tare, amma daga bisani Shehu Alharazimi sai ya ɗauki littattafansa sai ya tafi gurin Shehu Malam Isa, ya je ya yi karatu yadda ba ka tsammani a gurinsa. Ya sauke littattafai ba na wasa ba a gun wannan aminin nasa malam. Wannan hijabin amintakar bai sa ya ji cewa yanzu bai kai ya ɗauki karatu a gurinsa ba. Haka ya yi karatu nan ban mamaki a gurinsa. Amininsa ne. Abubuwa da yawa na iyalan Shehu Malam Isa gyara su da warware su sai Shehu Alharazimi. Shi zai sa ko ya hana a cikin iyalansa. To ka gani? To haka ne. To kai ma duk iliminka ka tashi ka tafi ka je ka samu malamai suna nan. Malam, abu zai fito fili, ka ɗauka kamar haka kai a fahimtarka wannan fatawa take. Wallahi malamai za su gaya ma ba haka ba ne. Ka yi kuskure, ka zo a gyara ma. Ƙwarai. Littattafai na karatu suna nan. Waɗannan duk abubuwan da ake faɗa yanzu akwai kinkima kinkima littattafai, akwai manzumat da manya-manyan malamai suka yi akan yadda za a fahimci ilimin addini. Malam, ka duba mazhaban mu ta Imamu Maliku. Mazhaban Imamu Maliku, Imamu ya kafa mazhaban nan tasa akan turako guda 16. Amma turakun nan ƙwaya 16 a kansu al'imamu Shanqiti sai da ya yi baiti 1000 a kan kowace matsala mala, a kan cewa idan Allah ya ce ku yi kaza, umarni na Allah, in ka je ka ji yadda ya ɗauki shi kansa fi'ili amurin to ya yake a gaya ma. Yanzu ku kai da ka ɗan karanta wata 'yar hand out malam, sai ka ga cewa kai yanzu kawai ga inda matsala take, kuma dole in ba wannan maganar taka ba ma an yi kuskure. Ai na malam, sai akwai ulama'u masu kafaffan kadami a cikin ilimi. A je wajensu za ka ga har yanzu maluma da manya-manyan, musamman alƙalai da manya-manyan malamai, al'adunsu irin na da yadda suke malami, rikakken malami, malam za ka ga ya tashi ya je gurin amininsa.
Munan fa ya rikice min wannan matsalar. Sai ka ji ina ma bayani, shi kuma ya ɗauka ya rubuta cewa abin ya yi daidai haka. Haka ne, malamai da yawa za ka ga wallahi malam ba a yanzu ne ake miƙe ƙafa a ce wai an iya karatu, an iya ilimi. Yanzu ka duba ka ga a shekarun baya can su magabatanmu, kaga a gidan sarki ana yin tafsiri, Shehu Nasir Kabara shi yake tafsirin na Allah ya gansu. Akwai lokacin da in ya gama tafsirin sai kuma ya ba za gida zai tafi ba, sai ya ce a taho gidan Shehu Mai Hula, sai a yi masa shimfiɗa wani gefe. Lokacin Shehu Mai Hula shi kuma yana tafsiri a lokacin, sai zauna ya ji wannan karatun, ya shi bai gama cewa tun da iya nawa ai ni ma na iya, sai ya zo sai ya zauna ya ji. Shi ma Shehu Mai Hula akwai manya-manyan littattafan da a gurin Shehu Nasiru je koyi wayannan karatu. Idan ka je Sanka ga misali, ka ce kana so za a koya maka, ka zo koyon fiƙihu, take Shehu Abul Fatai, Shehu Atiku sai ce a kirawo Shehu Ahmad Yarwa, Shehu Abul Fatai. Mahaifina ya ce a wancan shekarun ina nan bakin titi, ya ce ba ƙidaya za ka ga Shehu Abul Fatai ya da yana tafi a gaban mutum yana bin sa a baya. Zai ce ka je ka raka shi Galadanci, nan ne matattara fiƙihu. Ba fiƙihun duniya ku da Shehu Atiku bai sani ba, amma tun daga abokinsa wanda ya fice da wannan matsalolin, to ya ce a kai shi Galadanci. Sai Shehu Ahmad Yarwa sai ya taho, sai ya kai shi Galadanci tukunna, nan kwana gidan Shehu Mai Hula. Ce Shehu Atiku ne ce a kawo shi wajenka zai yi karatu. In kuma ya je ya ce tafsiri nake so, ya ce a raka shi 'yan mota gidan Shehu Man Tijjani. Na ruwan karatun tafsiri ne kaman mamakon ruwa. Amma a haka an ce Shehu Man Tijjani idan kai masa tambaya akan ayar Qur'ani, farkon abin da yake cewa da Allah akwai Jalalaini a nan mu buɗe mu ga me aka rubuta. Billahi zai haddace Jalalaini nan da abin da yafi Jalalaini ma ya haddace shi. Amma saboda nuna wa al'umma yadda ya kamata a yi, sai ya ce a nemo masa Jalalaini, zai duba, sai ya duba. In yana tafsirin nan ka ji fa irin ayar Allah da take zuba in yana karatun nan. To haka ne, kuma a junansu za ka ga in matsala kaza ta yi rintsi sai an je an tambayo, sai a tambaya. To yanzu ilimi ne ake ganin an raina ilimi, an raina ilimi, kowa ma ya faɗi abin da yake so ya faɗa. To shi ne, to kaga dai nan gurin wannan babban malami kaji abin da ya faɗa.
فإن استباحة دماء المسلمين الموحدين خطر.
Domin halatta jinin musulmai masu ɗayanta Allah ai haɗari ne.
والخطأ في ترك 1000 كافر أهون من الخطأ في سفك مهجمة من دم مسلم واحد.
A yi kuskure a kan cewa kafiri a yadda musulmi ne, da kuma zubar da jinin musulmi guda ɗaya kamar ƙwayar, kamar cikin ƙwanƙwalati. Yace to a ƙyala kafirin a cikin musuluncin ya fi sauƙi fiye da a zubar da jinin musulmi kamar cikin ƙwanƙwalati. Domin sa yanzu aka juya abin haka. Eh? To.
وقد قال صلى الله عليه وسلم.
Gashi ko shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
فإذا قالوها يعني الشهادة عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحقها وحسابهم على الله.
Eh, a cikin hadisin nan na shugaba da ya ce umirtu an uqatilan nasa, an umarce ni na yaƙi mutane, na yi mujahada da su, duk ɗauki ba daɗin da za a yi a yi.
Kada a saurara sai sun shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Wannan shi jakadan Allah ne, saƙon Allah ya ɗauko, Ubangiji ya umarce shi cewa ka je, shiryar bayi tana hannunka yanzu. Duk yadda za a yi sai ka shiryar da su. Shi ne umirtu an uqatilan nas. Ne waɗanda kyan ɗabi'arsa za ta ja su, su suna nan sun rabauta da wannan alkhairin. Waɗanda kuma sai ya yi musu magana da baki, an yi wannan. Akwai waɗanda kuma sai an sa kaifin takobi. To duka yayi. Sai Allah ya ce da shi hatta ya shahadu Allah ilaha illallah, ya sun shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, kuma su shaida annabi Muhammadu manzon Allah. A matsayinka na musulmi, wannan aikin yana wuyanka. Duk inda kake ka zama ɗan aikin shugaba, ka isar da saƙon annabi. Ka haɗu da wanda ba musulmi ba, to ka yi ƙoƙari ka fahimtar da shi cewa kai fa mabiyin manzan Allah ne. Ka yi ƙoƙari ka fahimtar da shi ya gane martaba shugaba. Ka yi ƙoƙari ya gane cewa abin da ka jingina da shi ba na wasa ba ne. Ba abin da sahabbai suka dinga nunawa ba kenan. Yanzu da Haɗibu ɗan Abibalta ata yi je wajen Najashi, da suka yi magana, suka yi magana, abin nan, sai na Ja'faru suka yi magana da Najashi, suka yi magana da Najashi. Malam Najashi ƙarshen magana ce yake ya ce anta hakimun ji'ita min inda hakimin. Ce na yadda gaskiya kai ba ƙaramin mutum ba ne, ko da dai na san dama kai ma jingina kai da babban, kai ma da hakimu ka jingina ya ka zama hakimu. Sallallahu alaihi wasallam. To aka ake so malam. Ta ya za mu je a zatinmu, a matsayinmu na musulmi, mu kanmu mun mai da kanmu abokan dambe? Ta ya wani zai shigo shi ma ya zazzage nasa dantsan shi ma ya fara? Ai dole sai an canja tunani wallahi. Domin yanzu ba wata dogon magana ake ba. Buɗe kafafen sadarwa ka ga yadda musulmai suke bala'i a junansu. Kai ma cikin rigima za ka je ka shiga? Yi ne kawai. Muku ba haka ya zo mana da shi ba. Da Islamu ya zo. Yana tafa da bahar ilmin shari'ati wa bahar ilmin haƙiƙati. Yana tafa da su ɗaya bai rinjayi ɗaya ba. Shi sa kaji Allah yana cewa ala siratin mustaqim innaka laminal mursalina. Ala siratin mustaqim, kana kan as-siratul mustaqim, kana tafi daidai wa daida da wata irin mu'ujiza ta ban mamaki. Kowane sahabi aka tambaye shi sai ya ce billahi allazi na fi kowa matsayi a gun annabi.
الله أكبر.
A je kuma a zo a gwada a gani in ban fi kowa ba, saboda kyan ɗabi'a mala. To wannan shine shugaba fa malam sallallahu alaihi wasallam. To manzo Allah ya ce an umarce ni, Allah ne ya umarce shi da haka. Yace ku yi haka domin hatta la takuna fitnatun. Muradin Allah duniya ta dawo cikin lidifi, ta dawo cikin lafiya. To saboda haka manzo Allah ya ce idan suka ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, to fa gaskiyar magana a gyara zama, a gyara tunani. Sai manzo Allah ya ce asamu minni dima'u, sun kare jininsu ga barina. Ba wani musulmi da ya isa ya taɓa wanda ya ce la ilaha illallah. Wa amwalahum, dukiyoyin musulmi, duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, manzo Allah cewa fa iza qaluha, ko a zuciyarsa ya ce wallahi da wasa nake, ba da gangan, ba da gaske nake ba, amma dai bari in faɗa musulmai su ji dan su tabbatar ni musulmi ne. Manzo Allah ya ce karo, ai ba za ka iya ganin zuciyarsa ba, to tunda baka ganin zuciyarsa ba ruwanka.
Ba ruwanka. Fa iza qaluha, idan sun faɗe ta, to da dukiyarsu da mutuncinsu da komai nasu, manzo Allah ya ce haramun ne, ba wanda ya sai taɓa musu. To,
وحسابهم على الله.
Abinda in rage shine hisabinsu yana gun Allah. Cewa daidai da gaske suke, sun yadda ba abin bauta da gaske sai Allah, sun yadda ni Annabi Muhammadu jakadan Allah ne, to wannan ba aikin kowa ba ne, aikin Allah ne. Sai a ƙyale idan mutum ya je lahira, wanda ike alimu sirri wa akhfa, to shi ya san wanda yake akan daidai, wanda kuma ba daidai ba.
فالإصمة مقطوع بها مع الشهادة.
Isa Allah ya ce da manzo Allah, in alayka illa albalagh. Aikin da na dora ma ya Rasulullah, duk duniya ka lakanta musu kalmar shahada, kowa ya faɗe ta. Wannan shine assignment ɗinka da zaka yi. Allah ya ce wa alainal hisab. Cewa wane ne daidai, wane ba daidai ba, wannan yana guna. Abinda zaka yi kenan ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
فالإصمة مقطوع بها مع الشهادة.
Masumanci ko kuma kariya yanke, an yanke da ita idan mutum ya ce la ilaha illallah.
ولا ترتفع ويستباح خلافها إلا بقاطع.
Ba dama a ɗauke wannan ismar, a halatta saɓaninta, a je a kashe mutum ko a ƙwace dukiyarsa, illa bi qati'in, sai da wani yankakken nasi daga Allah.
ولا قاطع من شرع ولا قياس عليه.
Babu kuwa wani ƙaɗi'i da ya ce ga musulmi ya yi kalmar shahada, wani musulmin ya kama shi ya kashe shi. Babu, babu, ba yadda ba. Hatta kai burin a halakar da musulmi, halaka ne kai ma a wurinka. Shi addini kaga manzalla ya ce alkufuru millatun wahida. Kafirci fa yan tawaga ɗaya ne. Komai masifa da take tsakanin kafiri da kafiri, lokacin da aka ce ga mai la ilaha illallah ya kunno kai, to fa haɗe kansu za su, sai sun tabbatar sun kai wannan mai la ilaha illallahun ƙasa, to sannan su da su ci gaba da abin da suke yi. Wannan shine ma'arufi. Kuma wannan sunna ce ta ɗan adam fa, ba wai sai kafirai ba, sunna ce ta ɗan adam kurun. Yanzu ka duba abin da ya faru. Shugaba sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka yi yaƙi tsakanin Rum da Farisa, ba Allah ya faɗa Ƙur'ani ba, gulibatun Rum fi adinal ard wa hum min ba'di galabihim sayaglibuna. Lokacin da aka buga yaƙi tsakanin Rumawa da Farisawa, aka yi kace-kace da Rumawa a halin kitabi, ba fa musulmai ba ne su fa a lokacin, mazuwa littafi ne. To shikenan sai kafiran Maka suka dinga munna, suka dinga kiɗa, suka dinga shewa cewa an yi yaƙi tsakanin Farisawa da Rumawa, amma Farisawa sun samu nasara akan Rumawa. Suna munna da cewar yadda ‘yan uwansu Farisawa suke masu bautar gumaka, suka yi kace-kace da ahal kitabi wanda ba fa musulmai ba ne, suke murna, suke jin daɗi, suke cewa ‘yan manuniya ce, kuma musulmai sai an zo an kace-kace da ku. Wannan abin da izo da'irar shugaba, kaga sayyidina Abubakar da sauran sahabbai hankalinsu ya tashi da wannan abu. Malam, ta wannan dalilin Allah ya ce an yi yaƙi fa tsakanin Rumawa da Farisawa, kuma an rinjayi Rumawa, an karkashe su, Farisa ta samu nasara a kansu. Allah ya ce to amma ina, Wa hum min ba'di galabihim sayaglibuna.
الله.
Allah ya ce wallahi na yanke hukunci, tunda kafirai suke munna akan an kashe Rumawa, to wallahi na yanke hukunci za a kuma yin yaƙi dole tsakaninsu. Na wajabta a tsakanin daga nan zuwa shekara 9 sai an yi yaƙi, kuma dole sai Rumawa sun ci nasara akan Farisawa.
الله.
Ba dan me ya faɗa haka? Saboda tawagar manzan Allah ta ji daɗi a ranta. Ba su fa ba musulmai ba ne su. To saboda haka yanzu kaga ga abin da yake faruwa a duniya. Ana yanzu kuma da musulmai ne ma ake shata layi, waɗanda suke gigita al'umma mala. Allah ya ce ya faɗa mana matsayinsu, la ya'alunakum khabalan. Aikinsu za su ƙoƙarin shafe addinin musulunci ta kowace hanya, ta kowace irin hanya ba za su saurara ba, sai sun ga sun mayar da musulmai, sai an mai da su kafirai, ko kuma an karkashe su, an shafe duniya, an shafe su gabarin bayan ƙasa. To kaga ba irin abin da ba sa yi. To yin sai gashi Allah ya kawo mu wani lokaci, su waɗannan Isra'ilawa masu yaƙi da addinin Annabi da shi yake cewa wa hablu yahudul qudus kullu bala'i, tun tsawon zamanin safa ake kashe bayin Allah nan malam. To yanzu aka zo aka shata layi. To yanzu kai musulmi me naka? Sai ka ce wannan ƙasa da take yaƙi da Isra'ila, Allah ya taimake ta.
آمين.
Ƙwarai. To ai mu muna da saɓani, to ya gaya ma yanzu magana ake ta musulunci da kafirci.
نعم.
Musulmai ne suke yaƙi da kafirai. Saboda haka ba ka da wani abu, wannan ƙasa sai kai mata addu'a.
نعم.
Sai kai mata addu'a. Musulmi ne masu la ilaha illallah suke yaƙi da kafirai wanda suke so su shafe ambatan addinin Annabi. Ka duba dai ƙasa irin Misra, nan aljami'ul, nan jami'ar Azhar take fa, Al-Azharu Sharif a nan yake, nan ne gidan ilimi, nan ne gidan ma'arifa. Malam, ka duba yanzu ta haɗiɗin Yahudawa a wayaran nan na gani wata baiwa Allah tana tambayar mutane, ƙarasa mana alamtara kaifa, alamtara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. An samu ɗan shekara 20 sun fi guda 10, ba wanda ya iya kawo aya ɗaya ma a ciki. An tambayi dattijai tsofaffi, ba wanda ya iya kawo aya ɗaya a ciki. Daga farkon kilif ɗin zuwa ƙarshe ba wanda ya iya alamtar kaifa. A ƙasar Misir kuma aka samu wannan. Me yasa? Saboda Allah ya ce la tattakhizu bitanatan min dunikum, la tattakhizu bitanatan min dunikum. Kar ku riƙi Yahudu da Nasara su zama abokanan sirrinku, kar su zama ƙawayenku. Idan kun bi su, la ya'lunakum khabala, za ku ga barna ta sama da ƙasa. To yanzu a ce musulmi mai la ilaha illallah wanda ya fito a ƙasar Misra, wanda ƙasar da su al-Imamu Suyuti suka fito, an tambayi sama da mutum 50 ba wanda ya iya alamtar kaifa. Kuma fa kakka ce wai ai jahilai ne. A'a, wani shiri aka yi aka zuƙe lamarin addinin da ka zuciyarsu. Za ka samu wani ma a ciki Dakta ne, amma fa addini zero ne a gurinsa. To duk kusan yanzu abin da yake faruwa ke ruhin addini ƙoƙarinsu a zare shi. To ka gani a jirkita wata nahiyar daban kuma a zo waɗansu kuma a ce da su, su sauran musulman da kuke rayuwa ku ta sa musu bam suna mutuwa, ku kakkashe su. Nan kuma sai a ce kun ga musulunci yadda yake, ana ƙara wa'yancan ƙarfi, su kuma su ƙara yi wa addinin ma tawaye ma. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wa sahabbansa, ya ce waya kasurul haraj, ya ce yan ƙarshen duniya ya zo haraju zai yawaita. Menene alharaj? Ce fituntunu ne da kafin a warware wannan Idan wannan ta taho sai a ga gwara ma a rabu da wannan a komo kan wannan ɗin. Waccan tana nan kuma tana ci ita ma, sai wacce ta ninka wa'annan biyun sau dubu sai ta kuma bulla a gaba, sai a koma kanta. Haka ne. To saboda haka shi musulmi shari'ar annabi zai bi. Addinin musulunci ba addini ne da ya sakandamtu a iyakacin baƙaƙe kawai ba. Magana ce ta ruhi, rai ya tsarkaka, ya samu haske, ya samu tafiya zuwa ga Allah. Ɗan adam ya iya zama da ɗan uwansa lami lafiya. Waccan al'ada da Ubangiji ya nuna wa ɗan adam cewa kaga siga yadda zaka rayu, to ya sa a samu wannan nuraniya ta annabi ta zo ta lullaba mutane, ya zama an fita daga waccan al'adar ta farko ta ƙabila da Habila. Ƙabila ya ce wallahi na kashe ka, me nema? Ce ba abin da kai mun, gani ne kurin kafi ne ni'ima kurin, wallahi na kashe ka, ni in zauna ba komai kai ka zauna da wani abu. Kaman Allah yana nuna mai ce kun ga dan adam in dai baka tsarkaka ba to kaga yadda zaka rayu nan. Muddin dan kuna tare dan uwanka da dan uwa da dan uwa ɗaya iga nasara a gun ɗaya sai bakin ciki ya same shi. To daga nan a gurin Allah to ainin mara lafiya kenan. To sai ga Allah ya ce zan aiko da likita zai zo ya baku magani. Zai ba ku maganin da in ka ga ni'ima a gun ɗan uwanka sai ka fi shi farin ciki kai kanka. Wannan aikin sayyidul wujudi kenan. Aikin shugaba kenan. Shi zai zo da wannan aikin. Ya zo kwa da faqad ballagal hadi wa adda amanatan haza hazwa hul haduna shuhubu dujai wal a'lamu qadatun bi qafawi nabiyina litaqaful ladzi yaqafuhu duna mirai. Abi annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka bi annabi da gaskiya a bisu. Wannan rudanin na zamani ka rabu da shi, yan sakunkuna ne za ka leko za ka sake komawa. Kwarai. To.
وألفاظ الأحاديث الواردة في الباب معرضة للتاويل.
Alƙali Iyad ya ce domin duk lafazin da izo akan yan bid'an nan in an kai shi za a iya yin tawili a kansu, su lafazan ba wai fuska ɗaya ce da su ba. Su ko nususu da kake gani kala uku ne. Akwai nassi wanda shi gaba ɗaya ma'anarsa ɗaya ce tun daga zamanin annabi har izuwa yau. Akwai suna nan a ƙur'ani, ba su da wata ma'ana, duk wanda i fassara ba haka ba to ya yi barna, ya ɓace, bai gane ba. Nassi kenan. To haka akwai kuma zahir ko? Akwai zahir wanda yake nassi ne, Allah ne ya faɗe shi. To amma fa zai iya ɗaukan ma'ana biyu, zai iya ɗaukan nan, zai iya ɗaukan nan, zai iya ɗaukan ciki, zai iya ɗaukan waje. To saboda haka shi wannan gun malamai za ka koma ka tambaye su yanzu me ake nufi, yaya za a fassara wannan. Yanzu da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce faman lam yajid fa siyamun salasata ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum. Yanzu wannan ayar nasi sunanta a gun malamai. Idan an je aikin hajji, wanda ba shi da kuɗin hadaya da zai sai rago iyanka, to farko abin da zai yi, ya yi azumi uku a Maka. In yi azumi uku a Maka, to sai in an dawo gida a can aikin hajji zai azumi uku. In an dawo gida ya azumi bakwai, shine wa sab'atin idza raja'tu. To sai Allah ya ce tilka asharatun kamila. To nan tun da ka zamanin annabi har yau ma'anar fassara ayan nan kwaɗe ce, ba taɓa yi mata fassara biyu ba. In ka je ka yi uku a Maka ko ku a can hajji, in ka dawo ka yi bakwai. Wannan nassi ne wannan, domin Allah ne da kansa ya faɗi yadda za a yi na Makan, A yi na gidan, sai kuma ya haɗa jumla ya ce tilka asharatun kamila. Da Allah bai ce tilka asharatun kamila ba, ana zuwa wasu malaman za su ce ai wasa ba'atin ɗin nan, ai Allah yana nufin ausa ba'atun idza raja'atu, ko kuma ku yi bakwai, ma'ana ba wani azumi uku da za ka yi a Maka. Allah ce ko kai uku a Maka ko kai bakwai a gida. To amma sai Allah ya ce a tilka asharatun kamila. Na san irin rigimar ku. Wani cewa zai ko ina nufin ai uku a Maka shikenan, ko in an dawo ai bakwai, a zaɓi ɗaya. Allah ya ce ba haka nake nufi ba, uku za a yi a Maka, in an dawo gida ai bakwai, wannan 10 kenan daidai, in ji Allah. Shi kenan wannan shine wa nassu ma lam yaltabis madluluhu wa qila ma ta'wiluhu tanziluhu, shine nassi kenan. To amma yanzu Ubangiji ya ce la tudarra walidatun bi waladiha. To nan me Allah yake nufi? Kar a sake a cuci uwa ta sanadiyar ɗanta, ko ku a'a kar ita uwa ta yi cuta saboda sanadiyar ɗanta, kar uba ya cuci uwa saboda ɗan da ta haifa, ko kar uwa ta cuci uba saboda hanyar ɗan da ta haifa. Wanne yake nufi? Me yasa? Saboda fi'ilin la tudarra, in an warware shi la tudarar ne ko la tudarir? A fada Allah wanne Allah ya faɗa? Kai baka sani ba, baka san sirri ba. To annan zaka tambayi sayyidul wujudi, shi zai ga ma wallahi ga abin da Allah ya faɗa. Shi in an saukan mar da wannan wahayin mai kamar ƙarar gwarje ɗin nan, ƙarar ƙarfen nan an buga shi, ya ce an kaji wannan ƙarar ta tafi. Allah ya ce to kwatankwacin yadda nake jin wahayin yana zuba kenan a kaina. To ka duba dukkan da take cikin nan, ya ce amma duk ƙwayar zarra da take cikin wannan ƙarar na san manufa Allah ya cikin ta. Sai in gaya muku in ce yanzu Allah kaza yake nufi, Allah kaza yake nufi, ya ce kaza, ya ce kaza. Shine wannan zancen Allah ɗin nan da aka zo ‘yan mu'tazila suna cewa ai makhluki ne wa gairu makhluk. A malam jin zancen Allah sai annabi, wallahi sai shugaba shine mai jin zancen Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk lafazin da shugaba ya faɗa a cikin yin faɗa ga 'yan bid'an nan, to alƙali Iyad ya ce za a iya ɗauko su sai ka ga ma'anarsu ba ɗaya ba ce, tana ɗaukan nan, tana ɗaukan nan.
فما جاء منها في التصريح بكفر القدرية.
To kaga duk ayoyi ko duk hadisai da suka zo da cewa ƙadariyawa kafirai ne.
وقوله لا سهم لهم في الإسلام.
Da faɗin shugaba da ice la sahama lahum fil islam, ba su da rabo a musulunci gaba ɗaya. To sai a ce a to ai kafirai ne kenan.
وتسميته الرافضة بالشرك.
Da kuma yadda ya ambaci rafizawa da shirka.
وإطلاق اللعنة عليهم.
Da sakin la'ana kansu.
وكذلك في الخوارج.
Haka nan a cikin khawarijawa.
وغيرهم من أهل الأهواء.
Daga wasunsu daga ma'abota soye-soyen zuciya.
فقد يحتج بها من يقول بالتكفير.
Wanda duk yake kafa hujja da cewa kafirai ne, wayannan hadisan fa zai ɗebo ya kafa hujja da su.
وقد يجيب الآخر.
To shi kuma wanda ya ce kar a ce kafirai ne, shi kuma sai ya bashi ansa.
بأنه قد ورد مثل هذه الألفاظ في الحديث.
Yace domin misalin irin waɗannan lafazan ai sun faru a cikin waɗansu hadisan da annabi ya faɗa.
في غير الكفرة.
Ba kan kafirai ba kuma, ya za ka yi kenan?
على طريق التغليظ.
A bisa fuskar ana yi musu faɗa ne, ana yi musu faɗa cewa su shiga hankalinsu, sai aka saki kalmar kafircin ma a kansu, amma ba kafircin ake nufi ba.
وكفر دون كفر.
Da kuma kafirci, a saki kalmar kafirci koma bayan kalmar kafirci ta asali da ka sani.
وإشراك دون إشراك.
A saki kalmar shirka Akan wani abu da ba shirka ce irin wacce ka sani ta haɗa Allah da wani ba.
وقد ورد مثله في الرياء.
Akan riya ba an faɗa shirka ba ce? To yanzu dan kayi riya ce ranka ya daɗe, za a yi sauka fa a makarantar nan, kuma kai ne babban mai ƙaddamar da aza harsashin wannan makaranta don ana neman wato tallafi na gina makarantar. Sai aka ba shi invitation, sai ya ga uban taro mai martaba sarki, babban bako gwamna, wani babban bakon ministan tarayya ne, amma shi wannan alhajin shine mai ba da gudunmawa. To kaga ranar in ta zo aka taso shi, shikenan sai ce ya ba da miliyan 300 ala ru'usul ashhad, a gaban gwamna da minista da sarki da masu faɗa aji na sha'anin al'umma. To amma aka zo, to in kuka yi wannan, to ku sake kai masa wata a taron na gaba, sai ya ga duk 'yan dala'ilu ne gaba ɗaya da 'yan ishiriniya, babu wani babban bako ko ƙwallo ɗaya. Billahi lazi in ya zo, in an sa'a ya ba da 10,000 ma an yi sa'a. To yanzu kaga hakika a abin da ya bayyana, ganin waɗannan manya shi yasa ya ba da miliyan 300. Amma tun da yanzu ba kowa, bai ga kowa a taron nan ba, ya ba da, an yi sa'a ma ko ya ce yana da uzuri, amma gashi nan yayo aiki, ya aiko 20,000 ko 50,000. To wannan ai kaga riya kenan ko? Riya, ganin waɗancan ne sa yi haka, riya. To riya shirka ce. To daga ran nan shikenan wani ya zama kafiri, ka ɗauko takobi a fara jihadi fi sabilillah, kaga bai yi ba. Amma gashi kalmar riyan nan ai ya hada Allah da wani ne ai. In bai hada Allah da wani ba, to da sanda wa'ancan suka zo da wa'annan waɗanda ba su da komai ɗin, duk abu ɗaya zai bayar. Shi ko ba za ka yaka ba sai ka samu safa'ur ruhi, sai ka samu tazkiyatun nafsi, an nuna maka da kuɗin waɗancan da talaucin waɗannan da abu ɗaya ne. Wannan sai la ilaha illallah ta kama ka. Eh, sai hasken salatin annabi, sirrin sayyidul wujud ya shiga zuciyarka, ya zauna, ya kama, ya mamaye zuciyar taka. Sai ka ga ashe duk babu wani ma, duk ma ba kowa kenan ma sai Allah kurun. To ka hada Allah da wani ai. To amma yanzu ai kaga wannan shirkar ba ana nufin wai shikenan mushriki ne irin masu bauta gunki ba, ba haka yake nufi ba.
وعقوق الوالدين.
Kaga akan saba wa iyaye, akan wulaƙanta iyaye, akan kin jin magana iyaye, shi ma kafirci ne. An saki kalmar kufuru a kansa. To amma ba ana nufin wai daga mutum iyayensa sun aike shi ya ce ba za a je ba, ya tafiyarsa, ana nufin ya zama kafiri daga ran nan ba.
والزوج.
Da saba wa miji gurin mata, ta wulaƙanta mijinta, ta raina shi, duk abin da ya sa ta taƙi, to ta lalace. To wannan shi ma kaga shirka aka faɗa a kansa. Shehu radiyallahu anhu, ka san masu hikima mala. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ce ku mutanenmu, ina so in gaya muku ku yi wa 'ya'yanku mata training, ku horar da su akan duk sanda suka je ɗakunan mazajensu, kar ku gaya musu, ku gaya musu tabbas, ku kuma ku horar da su kar su yadda su zama huluna a gidajen mazajensu. Abinda za ku sa su zama shine su zama takalma, a dinga tattaka su. Ma'ana duk abin da mijinta ya ce ta zama kamar takalmi, yadda yake bin kafan mai shi, to ka sa yakka ta zama haka. In ka sa ta zama hula, to Shehu ya ce tana zama hula a gidan mijinta, to duk abin da za ta haifa takalmi ne, ba zai amfani a duniya ba ko kaɗan, a razilun nasu za ta haifa.
In ku kasa ta zama takalmi, ta zama an tattaka ta, ta haƙura da duk abin da ya zo gurinta, ba ta ɗaga wa mijinta kai, to in ta tashi haifa huluna za ta haifa. Manyan rijalu za ta haifa na Allah maɗaukaka. To kaji wannan haske ne ai, ko ba haka ba? To yanzu mace malam ta zo ta dinga wulaƙanta mijinta, tana raina shi, tana jefa masa maganganu iri-iri. Da an zo aure dama jira ake a ga da kuɗi na kuɗinka, kai mai kuɗi ne ko ba mai kuɗi ba ne kai. Na shugabanmu cewa idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Zan ba ku umarni ku mutane, idan wanda kuka yadda da addininsa, kuka yadda da kyan halinsa ya zo, ku ba shi aure. Ai bai faɗi kuɗi ba, da sai ya faɗa ya ce ya kawo statement na bankinsa ku gani nawa ne da shi, kuɗinsa nawa ne, gidajensa nawa ne. Ina shugaba bai faɗa haka ba. Ya ce kyan ɗabi'a mala, domin nan ne ainihin lamari. To
والزور.
Da shaidar zur, ai su ma an faɗi kafirci ne, wanda zai je ice billahi allazi la ilaha illa huwa a gabana aka yi kaza, a je kotu, shaidar zur kenan. Dan ya fito ka biya shi kuɗin sai tafiyarsa.
وغير معصية.
Ba ma sabo iri ɗaya ba, annabi ya faɗi saɓanni iri-iri, ya faɗi kalmar kafirci a kansu. To amma ba ana nufin kafircin kaɗa Allah da wani na je ka je gaban gunki ka yi sujada ba, ba haka ake nufi ba.
وإذا كان مهتملا للأمرين فلا يقدر على أحدهما إلا بدليل قاطع.
To idan dai ya zama zai ɗauki lamari guda biyu, nassi zai ɗauki lamari biyu, fassara biyu, to ba kai ba cewa wato ɗaya za a bi. Wannan kuskuren da ake ta yi kenan yanzu. Kuma wannan malamai ne ya kamata su ji tsoron Allah, su kalli waɗannan maganganu da kyau. Malami ka zo ka ce kai kaifiyan ga yadda mas'ala take, babu wani ƙauli bayan nan, kawai ka tsaya a nan domin kai nan gurin kake so a bi, ba haka za ka yi ba. Akwai nan, akwai nan. Ka gani yanzu a wajen rama sallah, kwanan nan na ji wata matsala da aka yi. Idan misali ka zo sallar magariba, da ka zo sallar magariba sai ka tarar raka ɗaya ka samu, to ya za ka rama raka biyun nan? Ai malamai sun yi bayani filla-filla, an faɗi fuskokin yadda za a rama sallan nan. Amma wani bawan Allah da ya tashi sai kurin ya ce ga baki ɗayan mutane kuskure suke yi, da yaya ka tashi za ka rama sauran raka'a biyun kawai ka ji masallaci ya ruɗe, kowa yana karatu? Wa ya gaya ma a ɓoye za ka yi karatun? Kuma iya nan aka tsaye da matsalar, ba a faɗi ɗaya fuskokin ba. Kuma kaga ai an cutar da addini ya nan gurin, domin daga nan gurin ka kafa wasu waɗanda daga nan sun wulakantar da waɗanda suka tafi a ɗaya matafiyar. Kuma kaga ba haka ba ne. Sai ka yi bayani cewa wasu masana sun ce ga yadda za a yi, domin abin da suka dogara da shi gashi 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 ga yadda aka yi. Wasu kuma suka ce a'a, karatun nan in ka fara tashi farko a fili za ka yi, dalilansu ga yadda ga dalili ga dalili kaza. To amma shikenan duk mutum ya ɗauki ƙwaya ɗaya. To wai a wannan ma a mas'ala ma mai sauƙi kenan. To sauran mas'alolin ma haka za ka gani, a cikin inda za a iya samun ɗan rangwame sai a goge rangwamen ma don a wanzar da gaba cikin al'umma. Wannan ba kyau, ba kyau. Addini na manzan Allah ne. Babban manufar manzan Allah shine musulmi. Ayan nan da ya zo da Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwatu, innamal mu'minuna ikhwa. Mu'minai a gurin Allah, Allah ya ce kadai abin da na sani in dai mumini da mumini ne, to uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, in ji Allah ba. Domin ikhwatu ɗan uwa ɗaya kenan, wanda suka fito gida ɗaya, to ikhwatu kenan. Amma yanzu kaga halin da ake ciki.
So da haka ba za a yanke a bisa dalili ɗaya ba. In dai kuma mas'ala ta zo da saɓani, wannan ya ce nan, wannan ya ce nan, kai an ce kawo dalilinka ka kawo, kai kuma ina dalilinka ka kawo, to yanzu duk iliminka baka isa ka rinjayar da ɗaya ba. Ka ce wancan ɓarna ce dole, ba dama, ba iko, ba iko. Yannan shine kaga abin da ya dinga faruwa a cikin bayin Allah malam. An faɗi kissar al-Imam Shafi'i sanda ya je gidan Imam Malik ya kai masa ziyara. A ran nan ɗaliban Imam Malik suka ce yau za mu ga yadda lamarin nan zai kaya. Nan al-Imam Malik an za a fara sallah ba a bismillah. Al-Imam Shafi'i ya ce in baka bismillah ba baka da sallah. Baka da sallah. Sai ka fara cewa Bismillahir rahmanir rahim, ita ce aya ta farko a bismillah a cikin Fatiha. Alhamdu ita ce aya ta biyu. Ar-rahmanir rahim aya ta uku. To mu kuma sai Imamu Maliku a nan mazhaban mu, mu ba ma a fara da bismillah. Kawai da alhamdulillahi rabbil alamin zaka fara. To limamin wannan tawaga jan cewa dole sai da bismillah al-Imamu Shafi'i ne. Yau gashi a gidan Imamu Maliku, gidan da aka ce ba sai an yi bismillah ba. Makaruhi ne ma kai bismillah ma mu wannan. To shikenan. Da aka zo sai aka ji al-Imamu Shafi'i ya tada sallah a matsayin liman, ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Ina bismillah? Babu. Shi ne fasafiya na yi aka kewaye shi. Ai mun ji ba kai bismillah ba. Shi kuma Imamu shi ne matafiyarsa, kai kuma ka ce dole sai an yi bismillah. Sai ya ce da fatawar da na yanke ta dole sai an yi bismillah, da fatawar da Imamu ya yanke cewa makaruhi ne a bismillah, ya ce duk ijtihadi ne, duka ijtihadi muke yi, ƙoƙarin nemo ainihin muradin Allah muke yi. Amma kuma ga wata ƙa'ida da tafi wannan ƙarfi a gabanmu, shine mu ɗauke saɓani tsakanin al'umma annabi. To don haka yanzu tun da na zo, buƙata ta mu haɗa kan al'umma annabi. In zo na tarar kuna da ilimi akan kar ai bismillah, in bi ku akan wannan. Shine zaman lafiya. To kaji mal, ina ɗan yau hango wannan. Ai tashin hankali ne za a ta buga shi riƙaƙƙe mala. Kuma wannan ba shi manzan Allah yake so ba. Buƙatan manzan Allah ruhin Islamu ya kafu cikin al'umma. Kullum Maulan Musho Ibrahim ya kewaya duniya, abin da yake faɗa ruhin musulunci, ainihin shi musulunci ya kafu ya ƙarfi, shine inda musulmi ya kamata ya mai da hankalinsa. Allah ƙara mana son shugaba. To kuma dai haka za a yi ta faɗar waɗannan ƙa'idoji da waɗannan abubuwa, har kuma gashi nan an gangaro ma sauka za a yi nan gaba kaɗan. To Ubangiji Allah ya ba mu dacewa. Allah ya saka wa shaida alkhairi. Allah jaddada masa rahama. Allah jaddada masa rahama. Alhamdulillah khalifa ba haɗu da 'yan makaranta a shafa ba sai yau, saboda yanayi na al'amura a satin jiya aka dawo. Da kuma alhamdulillah dama na faɗa masa kuma tun ma san da aka dawo cewa duka 'yan makaranta an yi masa barka da zuwa. Kuma yanzu insha Allah ka san in mutum ya je shabbakin manzon Allah ya dawo, to ka ce maka addu'a. Shine randan na dawo daga shabaki shekara ta 2013, kullun da safe sai in ji wayata tana ringi, sai in na ɗauka sai in ga Mad Nafi'u, amma da na sa sai in ji Shehu Allah Razumi ne ke magana, ya ce bugawa mai a shafa waya. Don an buga mun ce yaushe za ku dawo, sai in gaya masa rana kaza za mu dawo. Kullum sai mun gaisa. Ran da na dawo yana kwanci aka ce ga na shigo, sai tashi ya zauna, sai ya ce imin addu'a.
Zai ce na'am, ni ne zan ma addu'a. Ya ce baka san daga inda ka dawo ba? Amin. Ya cire hular sama, sun kuyar da kansa. Daga raular manzan Allah ka dawo. Ke kai mun addu'a. To alhamdulillah, khalifa ya dawo daga Madinatul Rasul. An zo zaman Maka ma an ɗan daɗe, ya sake koma Madina ma. Eh, to alhamdulillah. To Allah ya dawo mana da shi lafiya da dukkan yan uwanmu yadda suka je lafiya sun dawo lafiya. To muna godiyar Allah. Saura kuma addu'an mu waɗanda ba su je ba su ma Allah ya kai su. Waɗanda suka je ɗin kuma Allah ya sake mai da su. Albarkacin shugabanmu. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.